Babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. A taƙaice dai ka santa kenan, Mahmud. Jiya da daddare ta zo gidan nan don ta kawo maka ɗanka, abin da ya kawo ta kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, wallahi ƙarya take yi, ban san ta ba, abinci kawai muke siya a restaurant ɗin mamansu. Ni me ya haɗi na da ita? Agnes, kina hauka ne? Ta yana muke ciki? Mahmud, stop pretending. Dan na kawo maka ɗanka, a tunaninka ka gudu ba zan iya gane inda kake ba? Ka yi deceiving ɗina akan zaka aure ni, har haka ya kai ni da yarda da kai. Da ka samu abin da kake so sai ka gudu, and unfortunately I'm pregnant. Don haka na yi deciding idan na haihu zan neme ka. Tunda har ka yi blocking ɗina, ba da yanda zan yi communicating da kai. So shi yasa na nemi address ɗinka ta wajen friends ɗinka na kawo maka ɗanka. Dan zan koma garinmu, na gama abin da ya kawo ni garin Lagos. Ƙarya kake yi, ba abincin da muke siyarwa, kai ma ka sani sai bin na zo Lagos. Mahmud da jikinsa ke bala'in rawa yana tsiyayar gumi kan Agnes ɗin yayi yana, "Ni zaki zo ki yi wa sharri? Ka daina wannan wasan kwaikwayon, ka zo ka ɗauki ɗanka ka fice man daga gida, ka je ka haɗa da 'yar Batula, tun da rayuwar da kuka zaɓa a kanku kenan. Ban yarda ɗanka ba ne sai da ta nuna min shaida, gashi nan a wayata, ni kuma jarabawa ta kenan. Shemawa an sako ta saboda tana bin maza da aurenta, kai ma ga irin rayuwar da kake yi har da shegun 'ya'ya guda biyu. Ga Jidda ita ma ta ki aure tana ƙananan iskanci, ina ma mahaifinku na raye ya ga sharrin zina. Ina ma yana raye ya ƙunshi irin baƙin cikin da nake kunsa a kanku. Muhammad, bana so na maka baki, ka ɗauki ɗanka ka fice min daga gida, bana so na ƙara ganin ƙafarka a gidana. Ka je ka ci gaba da iskancinka da ka ɗauke shi ado, iskancin ma har da arniya kake nema. Muhammad, kai kana iskancin amma kana neman killatacciya, wallahi zan gudu na bar muku gidan nan tun kafin bakin cikin ku ya kashe ni." Hajiyar ta ce tana fashewa da kuka. Mahmud kuwa duk yanda ya so ma yayi magana kasawa yi. Kamar an liƙa masa baki ya zuba wa Agnes ido yana tuno ranar da ya fara ganin ta. 3 years ago, Abuja. Mahmud ya je cin abinci a wani restaurant shi da wani abokinsa Daniel da ya kasance abokinsa a can kamar kuma amininsa. Duk halinsu ɗaya wajen neman mata, don zama da shi yasa ya ƙara zama ƙwararre, giya da sigari ne kawai baya sha. Suna cin abincin suna ɗan taɓa hira, wata budurwa ta shigo restaurant ɗin sanye da baƙin top mai buɗaɗɗen wuya. Rabin dukiyar fulaninta a waje, ta sha ƙarin gashi da ya zubo mata har baya. Skirt ɗinta iya gwiwa. Tun daga kanta Muhammad ya ɗauko kallonta, dukiyar fulaninta da ya yi tozali da shi ya sa shi haɗiye abincin ba tare da ya tauna ba. Inda take sarƙe ya fara tari. Daniel ruwan gabansa ya miƙa masa da sauri don ya ba wa budurwar baya. Bai san abin da Muhammad ya gani ba. Ko da Mahmud ya karɓi ruwan yana sha, da ido ya raka budurwar da ta tafi wajen zama. Yanda take juya hips da mazaunanta yasa ya ƙara tsarkewa ya ci gaba da tari. Sai a lokacin Daniel ya juya ya kalli budurwar da har ta jawo kujera ta zauna. Tana duba menu ɗin abincin da suke da shi. Daniel tsake ya ɗauke kansa daga kallonta don sai yanzu ya gano dalilin tsarkewar da Mahmud ya yi. Yana, "Kana da matsala, Mahmud." Mahmud da sai a lokacin ya rage tarin, still idan sana kan budurwar yana ba wa Daniel amsa da, "You don't know what I saw. Shi yasa kake cewa ina da matsala. Guy, na yi kamu a wurin nan, ina zuwa." Daniel abincinsa ya ci gaba da ci yana girgiza kai don ya san halin Mahmud da mata. Mahmud wajen budurwar ya nufa da ta hau latsa wayar ta kafin a kawo mata abinci. "Excuse me," ya ce mata yana, "if you don't mind, can I join you?" Dagowa ta yi ta zuba masa idanta da shine sirrin kyawunta saboda alamshi suke gasu manya. Kallo ɗaya zaka mata ka san kyakkyawa ce, duk da baka ce kana iya ganin kyawunta. Bata ba Mahmud amsa ba, ta ci gaba da latsa wayarta. Mahmud ko ya ja kujera ya zauna. Yana ci gaba da kare mata kallo sosai, ya ji sha'awar ta, kyawunta kuma yasa ya ji ina ma musulma ce da kila ya aure ta. Abincin da ta yi odarin aka ijiye mata a gabanta, sai da ta kwashi sakanni kafin ta ijiye wayar ta jawo farantin ta ɗauki fork da knife ɗin ta hau cin abincin. Yanda Muhammad ya zuba mata ido ya sa da ta yi loma biyu ta ɗago tana, "What? Kin san kina da kyau?" "Yes, na sani, ba a bakinka na fara ji ba." "Wow, ashe kin iya Hausa." "Yes, na zauna a North, a nan na yi secondary school ɗina. I have a lot of Muslim friends, they are nice." "Amazing, yanzu kin ƙara samun wani friend ɗin. I welcome it." Murmushi ta sakar masa da ya saka kumatunta lobawa sosai, wanda hakan ya sa Muhammad ƙara kwara mata ido don yana son mace mai dimple a rayuwarsa. Hirar Muhammad ya rinka janta da shi har ta gama cin abincin ta kira waiter don ta biya kuɗin.
Mahmud ya dakatar da ita, ya miƙe ya je ya biya kuɗin, ya dawo wajenta. Ta sakar masa murmushi da thanks, ta fara ƙoƙarin yin waje. Mahmud ya kalli Daniel, suka yi magana da ido, ya bi bayanta don har lokacin bata faɗa masa sunanta ba. Mahmud da ƙyar da ƙyar ya samu ta bashi lambar ta ta faɗa masa sunanta. Tun daga ranar ba shi da aikin da ya wuce yi mata waya, texts da sauransu, don har wani gizo take masa ya yi ta mafarki da ita. Duk yadda yi tunanin ba zai sha wahala wajen samun ta ba, har ya samu cikar burinsa a kanta, ganin ba musulma ba ce, kila yar harka ce. Amma ga mamakinsa aji ne da Agnes din sosai, bai ma samu fuskar da zai tunkare ta da bukatarsa ba. Shi kuwa sai kashe mata kuɗi yake. Zuwa wannan lokacin Walida matarsa ba ta gane kansa, don a lokacin ba su rabu ba. Agnes yadda Muhammad ke hidimta mata yasa ya fara samun waje a zuciyarta, har sai da ta ji ta fara ƙaunarsa. A hankali suka fara soyayya, inda Agnes take jin in dai Muhammad zai iya aurenta, ita ma za ta yarda ta aure shi. Yi addinin sa daban, ta yi nata daban. Ko a arewa da ta zauna ta sha ganin musulmai masu auren Kiristan, Mahmud ko san ba soyayyar gaskiya yake mata ba. Dan sha'awar ta yake yi sosai. Sanda Agnes ta fara yi wa Mahmud ya sa ta fara sakin jikinta da shi. Har yakan taɓa ta yi hugging ɗinta, sannan a hankali ya bijiro mata da zancen yana so sai sex. Ga mamakinsa sai ta ce kar ya ganta Christian ya yi tunanin za ta iya ba wa kowa kanta, ita ma tana da policy ɗin ƙin sex. Sai ta yi aure, duk da ita ba virgin ba ce. Ta rasa shi tana secondary school da wani malamin sa ya yaudare ta, tun daga time ɗin bata sake ba. And ba ta fatan sakewan sai in ta yi aure. Mahmud ya kai makura wajen sha'awar ta, haka ne yasa ya ce mata shi aurenta zai yi in dai ta yarda da shi. Ba abin da zai hana ya aure ta. Agnes ce masa ta yi idan haka ne ya bari su yi auren tukunna, tunda ita ma serving ta zo yi garin Abuja, don su ma Muhammad wani aiki ne ya kawo shi da Daniel Abuja. Muhammad ganin ta yarda ya sa ya hau fushi da ita, don ya san yanzu bala'in san shi take, ba za ta iya jurewa ba. Haka kuwa aka yi, Agnes san da take yi wa Muhammad ya sa ta amince da shi, inda Muhammad ya ƙara mata alƙawarin tana gama bautar ƙasa zai aure ta. Tun daga lokacin Muhammad ya maida Agnes tamkar matarsa, a ƙarshe ma a gidan da suka kama shi da Daniel Agnes ta tare. Har da wani zobe Muhammad ya siya mata duk don ta yarda da shi akan zai aure ta. A haka suke zaune har Muhammad suka kammala aikin da ya kai su. Daniel ne ya fara tafiya Delta wajen iyalinsa kafin Muhammad shi ma ya hau shirinsa a ɓoye, don daga zarar da ya bar garin zai yi blocking Agnes, idan ta kama ya canza layin sa ne ma sai ya canza. Ko da wasa bai faɗa masa aiki suka zo Abuja ba, bata kuma san a Lagos yake aiki ba. A ranar da ya shirya guduwa ya gama haɗa kayansa, Agnes bata sani ba, wajen ɗayan dare ya zara jikinsa daga nata, dan ba ƙaramin more ta yi ba saboda ya san ya gama da ita kenan. Gajiya ya sa bacci mai nauyi ɗaukan ta har Muhammad ya bace daga gidan bata sani ba. Duk wata hanya da ya san Agnes za ta neme shi sai da ya toshe, a haka ya koma Lagos ya ci gaba da rayuwarsa, ya manta wata Agnes. Sai dai kwatsam yanzu ya ga ta zo gidansu da ɗa akan nasa ne, da ta tashi tona masa asiri sai ta zo gidansu yana tsaka da kes ɗin Batula. Limshe idon sai yana tunanin yi wa Agnes rashin mutunci ya kore ta da wannan yaron da take cewa ɗansa ne. Duk da ko makaho ne ya ga yaron ya san jininsa ne, dan farinsa ya ɗauko har da idanuwa da shape ɗin kansa. Kukan da hajiyarsa ke yi ta yi ne ya taɓa masa zuciyarsa, duk iskancinsa baya son ɓacin ranta. Ta sha wahala a kansu, ya tuna irin wahalar da mahaifinsu ya bata kafin ya rasu. Akwai abubuwa da yawa da yake tunawa, ciki har da irin dukan da yake mata. Wahala bai saka ta gudu ba, ta tsaya a kansu don su samu ingantacciyar rayuwa. Tashin hankali da ya tsinci kansa a ciki yasa bai kawo maganar maman Afnan a zuciyarsa da Hajiya ta ce ita ma maza take bi da aurenta ba. Sanya ƙara kare kansa a wajen Hajiya, ya tsugunna akan gwiwarsa yana, "Hajiya, dan Allah dan Annabi ki daina kuka. Wallahi yarinyar nan ƙarya take min." Marin da Hajiya ta ɗauke shi da shi ta miƙe tsaye sa ya dafa kuncin sai yana kallon ta. "Tashi ka bar min gida Muhammad, kar ka ƙara taka kafar ka ka zo gidan nan. Kun san dai zan iya rayuwa ba tare da ku ba ko? Da kai da Shema'u da Jidda duk abin da kuka ga dama ku yi, daɗin abin ba ku kaɗai ne ‘'ya'yana ba. Sauran yarana ba haka suke ba, ka rabu da Walida akan kana zarginta da bin maza. Ashe kai kake bin matan. Ka auri Batula, ka yi mata ciki kafin ku yi aure ta haihu wata 5 da aure ka tubure ka ce ba ‘yarka ba ce. Ana cikin tashin hankalin wannan sai gashi arniya ta duro da ɗan gaba da Fatiha, ka yi mata ciki ka gudu da ga ɗanka nan har ya shekara 2, ko makaho ne ga yaron nan ya san ɗanka ne. Duk.
Duk wani tarin abin kunya ya ƙare a kanka Muhammad, wannan abin Batula da Walida su ji labari ne su maka dariya. Abin duniya ta zage ka ne kana neman Salaha bayan kai ɗin tantiri ne. Ina so na daure kar na furta munanan kalma a kanka. Ka ƙara lalacewa. A matsayina na uwa addu'a zan maka, idan kana da rabon shirya Allah ya shirya ka ka gane. Gaskiya ka dai san cutar da ta kashe mahaifinka, kila kai ma kana so ka yi irin rayuwar da ya yi ne. Ga dai Shema'u, kuna da wayo kun san komai, amma tunda kuna sha'awar irin rayuwar da ya yi, Allah ya ba da sa'a. Zina ba abin da yake jawowa idan ban da tozarci da wulakanci. Za ka iya tuna lokacin da aka kama mahaifinku a kan goda mai talla, sai da kuka kusa wata 7 ya fita. Wai duk abin nan bai ishe ku kuna tunani ba Muhammad, kai da Shema'u kuka zaɓi ku yi irin rayuwar da yi. Allah ya ba ku sa'a. Muhammad, kar na fito na same ka da yaron nan a gidana. Yanzu Muhammad ya zo, za ki iya ɗaukar ɗanki ki bi shi, ya san yadda zai yi da ku. Hajiyar Muhammad ta ce tana kallon Agnes. Agnes ko da sauri ta ce zan tafi na kama hotel, gobe nake so na tafi garinmu. Ga ɗana nan Hajiya, ba na so wani abu ya same shi, zan rinka zuwa ina ganin sa. Na san dai kunnen ki ba a toshe ki ba, dukkin ji mai nace ba zan riƙe wannan yaron ba a yanzu, za ku fita ku bar min gida har Muhammad ɗin. Don haka ki bashi dan ɗan ya san yadda zai yi da shi. Agnes Mahmud ta kalla da idon sai ya kaɗa yayi jawur tana yanzu zan tafi, ga ɗana nan, zan rinka zuwa ina duba shi, ban yarda wani abu ya same shi ba. Muhammad bai iya magana ba sai ido da ya zuba wa Agnes da ta juya ta nufi ɗakin da ta fito. Tana shiga ba daɗewa ta fito janye da wani ƙaramin akwati, ɗayan hannun nata riƙe da ƙaramin jakarta. Tana zuwa wajen Muhammad ta ijiye akwatin tana ga kayan sanan Muhammad. I have my eyes on you, kar wani abu ya samu ɗana. Daga haka ta sunkuya ta ɗaga yaron ta yi mai kiss a kumatu tana I love you son. I will come back and check on you. Ta ƙara ijiye yaron da yake ta tsotsar hannu, ko kallon Muhammad bata yi ba ta yi hanyar waje. Hajiyar su Muhammad cikin tsawa da bakin cikin abin da ya tsaya mata a zuciya ta ce ka ɗauke shi ku bar min gida Muhammad, wallahi ka ƙara saƙon ɗaya zan maka baki. Muhammad da sauri ya ɗauki ɗan ya saba a kafaɗar sai ya ɗauki ƙaramin akwatin ya waje da sauri don kar Agnes ta ɓace masa, bai sanya zai yi da yaron ba.
Da ina zai fara? Da lokacin da Shema'u ke gidan mijinta ne da ya kai mata ta riƙe shi. Yanzu wa zai kai wa ɗan asirinta ya rufu? Idan tsautsayi ya sa ya ce zai kai wa dangin, ya san zai iya ƙara tonawa kansa asiri ne, ƙila ɓoyayyen sirrin sama ya fito. Da bala'in gudu ya nufi titin yana ƙwalawa Agnes kira da har ta tara abin hawa. Ƙaton gilas ɗin fuskar ta ta cire ta kalli Muhammad da ya iso yana haki tana what? Agnes, sauko mu je mu yi magana, ba ni da time, wani magana kuma ya rage a tsakanin mu? Ka san masifar da ka jefa ni a ciki kuwa? Did you know what I go through? Ki sauko Agnes mu yi magana, I'm sorry. Agnes fitowa ta yi ta mai da gilas ɗin fuskar ta ta haɗari. Muhammad ya koma ƙofar gidansa ya ɗauko motar sai sa yaron a cinyarsa suka nufi bakin titin. Inda Agnes ke tsaye ya buɗe mata ƙofa, da ƙyar ta shiga don sai da ya rinka mata magiya. Muhammad bai wuce da su ko ina ba sai gidansa, har ya buɗe ƙofa suka shiga ciki, ta samu waje ta zauna tare da haɗari tana jijjiga ƙafa. Muhammad kuma ya zauna kamar maraya hannunsa riƙe da yaron yana Agnes, yanzu ya kike so na yi da yaron nan? Daga kallon da ta masa yasa ya haɗiye sauran maganar da yake so yayi. Agnes ta miƙe tana dama saboda baka san yadda zaka yi da ɗan ba yasa ka ce na zo mu yi magana. Well, ni ma ban san ya zaka yi da shi ba, wannan matsalar ka ce ba tawa ba. All I know is ba na so wani abu ya samu ɗana, idan har wani abu ya same shi, Muhammad, I'm sorry to say, a ranar zaka san wace ne. Idan har ka saba da ka yi yaudara ga daga kaina ba za ka sake ba, useless human being. Agnes ta ce tana ƙoƙarin fita. Muhammad ya yi sauri ya sha gaban ta yana Agnes, na san na miki ba daidai ba. Please forgive me, I'm ready na gyara mistake ɗina. Duk abin da yake so yanzu wallahi zan yi miki in dai za ki yarda ki riƙe ɗana. Ka riga ka yi tarnishing image ɗina. Idan har ka ga na yarda na riƙe yaron nan, you have to fulfill your promise. Mu yi aure sai mu koma garinmu da kai familin na su san aure na yi, amma idan ba haka ba, ba abin da zai saka na karɓi ɗan nan a hannunka. Muhammad shiru yayi yana kallon Agnes, ta ya zai auri arniya, ta ya zai auri arniya? Wasan irin waɗanda ta yi mu'amala da su bayan sun rabu. Me yasa ta zo a lokacin da yake tsakiya da kes da Batula? Yanzu wa zai kai wa ɗan nan ba tare da an san ɗansa ba ne? Anya idan ya karɓi yaron nan mutane ba za su gane ɗansa ba ne? Har tsautsayi ya sa ma idan sun fara shari'a da Batula, Batula ta gano yana da ɗa har a samu hujja a kansa. Kansa ya ji yana masa ciwo, ina kuma buƙatar tunani, haka yasa ya koma ya zauna.
Ya dafa kansa, Agnes ko ganin ya zauna ya sa ta yi waje. Muhammad ya ƙara binta da sauri ya sha gabanta yana, "Agnes, me yasa kike wahalar da ni ne? Wannan gidana ne, ki kwana zuwa gobe sai mu yi magana." "Ok, na kwana, ka ɗauko wuƙa ka kashe ni, ka kashe yaron ko?" I'm not a kid, Mahmud, duk wayanka da dabarar ka na fi ka. Ko da na kwana ma ka kashe ni, akwai lauya na ya san abin da ke tsakaninmu da yaron da na haifa maka. Ko ciwon kai ne da ɗana maka yi, na ce masa kai ne, so kake wani dabarar, so ka sake wani dabarar. Mahmud ji yayi cikinsa ya sake ɗurar ruwa, duk da ba shi da niyyar cutar da ita. Rantse mata yi akan ba abin da zai masa kafin Agnes ta yarda za ta kwana. Ɗaki ya nuna mata ta shiga tare da rufe ƙofar, ta kuma ƙi yarda don da take kira da Andy ya je wajenta, don gani take tana karɓar sa zai gudu Muhammad ɗin. A ranar Muhammad kwana yayi bai yi bacci ba, don har sai da ya kira Nura a waya ya faɗa masa abin da ke faruwa. Inda Nura ya nuna masa rufin asirinsa shine ya karɓi tayin Agnes ɗin ya aure ta. Tun da gashi suna kes da Batula, shi a ganin sa ma ya cewa su Batula jaririyar ‘yarsa ce, tun da shi ya fara saninta. Muhammad koji yayi zai iya auren Agnes ɗin dan ba tantama ɗan nan nashi ne, duk da ba shi da tabbacin maza nawa suka ƙara neman Agnes ɗin. Amma Batula san bai yarda jaririyar ta ‘yarsa ba ce. Bai ma yarda shi ya fara saninta ba, daga labarin da ya ji a bakin Amra san ba shi ya fara saninta ba. Dan bai yarda akwai dabarun da mace za ta yi wa namiji har ya ki saduwa da ita ba, sam bai yarda ba, dan shi ma namijin ne. Ba don ransa na so ba ya yanke shawarar auren Agnes ɗin idan har ya ci nasara a kes ɗin shi da Batula. Sai ya saki Agnes ɗin dan bai san kallon da mutane za su mishi da auren arniya ba. Ko aurenta da zai yi a ɓoye zai aure ta. Washe gari yana tashi ya ce wa Agnes ya yarda zai aure ta, amma ta yi masa haƙuri zuwa nan da wata 3. Agnes ce masa ta yi ba damuwa, amma dai ba za ta riƙe yaron ba. Da ƙyar da ƙyar ta yarda za ta zauna a gidansa har ta cika wata 3 su yi auren. Mahmud kuwa ya sa a ransa in dai kafin wata 3 ya gama da kes ɗin Batula, ko kallon Agnes ɗin ba zai kore ta. In ya so ya karɓi ɗan ya nemi aure, duk wacce ya aura ta riƙe ɗan. Ganin ya samu kwanciyar hankali ta ɓangaren Agnes ya sa ya fara fafutukar tunkarar kes ɗin da ke gabansa ta wajen nemo hujjojin da zai tona wa Batula asiri. Ana washe garin da za su fara zuwa kotun ya nufi unguwarsa Amra yana addu'ar samun haɗin kai daga wajenta, dan ya san zai kai ta Batula idan har ƙawarta ta yi masa shaidan tana bin maza, har yaro yake so Amra ta bashi lambar sai ya bashi kuɗi ya je kotun. Ya san yaro sai ya fi su samun shaida a wayarsa tunda shi ya tura wa Amra hoton. A lokacin da ya isa gidansa Amra, ko da ta fito wani irin haɗin rai ta yi da ta ga shi ne, har ta fara ƙoƙarin juyawa ta koma cikin shagabanta da sauri. A yau nutsu ya ga Amra sosai, duk a cikinsu ta fi su kyau. Tabbas da ita ya fara gani da ba abin da zai hana shi aurenta. Idan ta kusan irin na Agnes ne, haka kawai ya ji ya fara kamuwa da son Amra daga lokacin da ta bashi labarin komai. Ko a yanzu sai yake mata kallon bajin, ya kuma yarda da ba 'yar duniya ba ce kamar sauran ƙawayenta. Tambayarsa da ta yi da lafiya ya saka shi sakin murmushi yana, "Taimakon ki nake nema Amra, dan Allah." Har da hannayenta ta yi kirjinta ta zuba masa ido, Mahmud ko ya hau mata bayanin taimakon da yake so ta mishi. Ta zo ta yi masa shaida a kotu, ya bata labarin yadda Batula ta kai kararsa kotu. Sai da ya gama bayanin sa Amra ta ce, "Ba zan iya wani zuwa shaida ba, ba ruwana, idan har kana da gaskiya bai kamata ina ga ka daga hankalinka wajen neman shaida ba. Ku je daga can gaskiya za ta yi halinta. Kai ma ribar tsalle-tsallen da kake yi ne? Mu ne 'yan iska ake bin diddigin mu ana kushe mu, gashi nan Allah ya nuna muku ikonsa. Idan har abin da ya kawo ka waje na kenan, zan shiga daga ciki, ba zan iya ba." Mahmud kafin ya ƙara magana ta shige ciki. Muhammad aikawa ya yi ta yi ta ki fitowa, akan dole ya baro gidan ya nemi Kabir a waya akan ya turo masa lambar Salma dan budurwarsa ce. Ko da ya je gidansu Salma ta fito, ya faɗa mata irin taimakon da yake so a wajenta, murmushi ta yi cikin jin daɗi tana, "Wannan ai ya fi komai sauƙi. Ko ba a maka shaida ba, jaririyar nan ba ‘yarka ba ce, I know what you don't know." "Me kika sani please Salma, ki faɗa min. Dan Allah zan baki ko me kike so." "A kar ka damu, ba sai na ce maka komai ba. Ba dai buƙatar kana yi ma shaida na faɗi halin Batula ba, zan maka insha Allah, kuma na san kai ne da nasara." Muhammad duk yanda ya so ya ji wani abu daga wajen Salma, Salma kin faɗa masa komai tai, duk da ya bata kuɗi akan dole ya baro gurin ta, yana so ya je gidansu ko dan ya ga halin da hajiyarsa ke ciki, amma yana tsoron ya je, gwara idan an kwana biyu ta huce sai ya je. Kai da ya koma gida, a falo ya tarar da Agnes da yaron da ya ga suna bala'in kama. Kwalliya Ɗaya da ya ga ta ce sa ya ɗauke kansa da sauri don baya so wani abu ya shiga tsakaninsu ma ta ƙara cewa ta samu ciki. Ɗakin sai shige ya rufe ƙofa yana tunanin yadda kes ɗinsu zai kaya a goben. Ya ƙara kiran Barista Lawan da ya kasance abokinsa, inda ya kwantar masa da hankali kar ya damu, shine da nasara. Rabi bacci rabi tunani, a haka ya kwana. Batula. Tunda Adda Maryam ta kira ni akan an kwantar da Baffa da dalilin da yasa aka kwantar da shi, na hau rizgar kuka. Ina tsoron abin da na yi yayi silar mutuwar Baffa. Na riga da na san an yi mana gargaɗi akan kar mu yarda wani ya ɓata masa rai. Zuciyarsa na iya bugawa. Cikin kuka na cewa Adda Maryam zan zo asibitin, ta hana ni zuwa. Akan idan har na je Baffa ya ganni jikinsa na iya rikicewa, na bari a kwana biyu. Yanzu dai na mai da hankali na kan shari'ar da za mu yi da Mahmud. Da Hajiya Fati ta tsaya min tsayin daka, ita da yayanta Barista Umar, sai kwantar min da hankali suke akan ni ce da nasara. Idan har duk labarin da na ba su gaskiya ne, ba wanda ya taba sani na sai Muhammad, kar na yi fargabar komai. Irin tambayar da Barista Umar ke min akan na tabbatar da Muhammad ne ya fara sani na, sai na ji hankali na ya tashi. Dan na san kaina Muhammad ne ya fara sani na. Idan har kuma da ba dabarun da nake ana samun ciki da baki ba, kuma tun da na san dabarun da nake yi kenan, har wani zubin a kawo a baki na, na nufi toilet na zubar, har na ƙara da wanke baki na. Idan ma ana ciki ta hakan, ni dai na san sai dai idan na haɗiye, to ban taɓa haɗiyewa ba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne, kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata, suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.